Labari da ɗumi-ɗuminsa. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta ɗage zaɓen gwamnoni da kuma na 'yan majalisun jiha nan da mako guda. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta ɗage zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihohi nan da mako guda, wato zuwa 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. INEC ta tabbatarwa da BBC ɗage zaɓen bayan wani taron sirri da manyan jam'iyyun hukumar suka yi a Abuja. Kafofin yaɗa labarai na Najeriya sun ambato cewa INEC bata kammala saita na'urar tantance masu zaɓe ba ta BVAS, wadda aka yi amfani da ita a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, wanda Ahmad Bola Tinubu ya lashe zaɓen da aka kammala. Sun ƙara da cewa hukumar ta ce sai ta samu damar kwashe bayananta da ta tattara na wato zaɓen da ta gudanar na shugaban ƙasa zuwa wani rumbunta na daban kafin ta sake saita na'urar ta yadda za a yi zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi ba tare da wata damuwa ba. Tun da farko an tsara gudanar da zaɓen na ranar Asabar, wato a ranar 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Wannan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan wata kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta amince da buƙatar hukumar zaɓe ta ƙasar ta sake saita na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS, wadda aka yi amfani da ita a zaɓen shugaban ƙasa. Tawagar alƙalan kotun mai mutum uku ƙarƙashin jagorancin Joseph Ikyegh ya yanke hukuncin cewa an baiwa INEC damar ne domin gudanar da zaɓen gwamnoni wanda aka tsara gudanarwa a ranar Asabar 11 ga watan Maris tun da fari. Hukuncin na nufin kotun ta ƙi amincewa da buƙatar da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar LP wato Labour Party Peter Obi ya shigar ta neman hana INEC goge bayanan masu zaɓen da aka naɗa a zaɓen shugaban ƙasar. Tawagar alƙalan ta ce INEC ta bayyana cewa tana da shirin kwashe bayanan da ke cikin na'urar sama da 176,000 da aka yi amfani da su a zaɓen da ta wallafa su a wani rumbun bayananta na daban. Ko da yake Obi na Labour Party ba su nuna ƙin amincewa da wannan shiri ba. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyin musu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, kuma mun gode, bisalam.